To fa, maganar aure ta tabbata tsakanin Ummi Rahab da Lilin Baba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da sake kasancewa a wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV. Muna roƙonka, idan yau ne ka fara zuwa wannan tasha tamu ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka danna mana alamar subscribing ba, to muna so ka taimaka ka rangala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. To fa, maganar auren Ummi Rahab da Lilin Baba ta tabbata, domin kuwa ana nan ana ta yaɗawa a social media, wato a kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook da Instagram da Twitter da dai sauransu. Kamar dai da kuka sani cewa Lilin Baba shahararren jarumi ne kuma sannan mawaƙi a masana'antar Kannywood. Haka zalika ita ma Ummi Rahab fitacciyar jaruma ce daga masana'antar Kannywood, sannan kuma tana bisa lokacinta a halin yanzu. To mai sauraro, sanin kowa ne da Ummi Rahab ta taso ne daga hannun wato Adam A. Zango, yanda har yake cewa shi ai matsayin mahaifinta yake yi, domin kuwa shi ne ya fara sata a fim ɗinsa mai suna Ummi. Wanda yake cewa inda ya zama na cewa wannan fim ɗin da ya sata mai suna Ummi, ya sata fim ne tun lokacin da tana ƙaramar yarinyarta, inda mutane ba su ƙara ganin ta ba sai da baya bayan ta girma, wato ta zama budurwa, inda ya ƙara sanya ta a cikin fim ɗinsa mai dogon zango, wato Farin Wata. Inda kuma har suka samu matsala wato tsakaninta da ita da Adam A. Zango, inda har ta bar wurin Adam A. Zango ta koma wajen wato Lilin Baba. A halin yanzu dai wato Ummi Rahab tana muguwar soyayya tsakaninta da ita wato Lilin Baba, domin kuwa suna son junansu, sannan kuma tare suke shirya fina-finansu. A halin yanzu dai Ummi Rahab ta koma a wajen Lilin Baba, inda a nan suka ƙulla soyayya da shaƙuwa tsakaninsu, sannan kuma ana hasashen cewa wato za su auri junansu, domin kuwa Lilin Baba yana son ya auri Ummi Rahab, ita kuma Ummi Rahab tana matuƙar son sa, wato shi Lilin Baba. To mai sauraro, muna roƙonka kada ka mance ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka yi ma wannan bidiyon namu alamar like, inda hali ma ka yi mana share ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa domin mu ji ra'ayoyinsu. Mai sauraro, kamar yadda kuka sani dai, wato auren Ummi Rahab da kuma Lilin Baba zai tabbata, domin kuwa tun a kwanakin baya ake ta raɗe raɗin aurensu, amma kuma Allah bai ƙaddara an kai aurensu ba. Amma dai muna sa ran cewa insha Allahu za su auri junansu, domin kuwa suna matuƙar soyayya tsakaninsu, sannan kuma duka fina-finansu tare suke yin fina-finansu, domin kuwa Ummi Rahab tun a lokacin da ta bar wurin Adam A. Zango ta koma wajen Lilin Baba, inda Lilin Baba ya saka ta aiki a kamfaninsa, inda suke yin wani fim mai dogon zango, wato Wolf. Inda ya zama na cewa wato ita Ummi Rahab a cikin wannan fim ɗin Wolf tana taka rawar gani sosai, sannan kuma Lilin Baba fim ɗinsa ne, sannan shi ma yana taka rawa a cikin fim ɗin, sannan kuma Lilin Baba yana matuƙar son ta, ita ma tana son sa. To kun ga kuwa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakanin shi Lilin Baba da kuma Ummi Rahab ɗin. Ana hasashen cewa za su aure junansu nan ba da jimawa ba. Mai sauraro, muna roƙonka, muna so ka biyo mu sannu a cikin wannan shirin namu daga farko har ƙarshe domin ka san yadda za ta kaya, domin samun zafafan labari daga masana'antar Kannywood. Sannan kuma muna son ka ci gaba da bibiyar mu a kowane lokaci, domin za mu rinƙa kawo muku zafafan labaru daga masana'antar Kannywood da kuma faɗin duniya baki ɗaya. To mai sauraro, duka duka a nan wannan shirin namu ya kawo ƙarshe. Muna sa ran cewa insha Allahu tsakanin Ummi Rahab da Lilin Baba za su angwance a tsakaninsu. Ummi Rahab ce domin ita ce zaɓin Lilin Baba. Duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kada ku mance, kada ku manta ku danna mana wannan bidiyon ɗin namu alamar like. Hausa 24 tana matuƙar alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, haza bisalam.